Rabi kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta yi tir da zanen barkwancin da wata jaridar Saudiya ta yi da ke nuna jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khomeini. Switzerland ta amince da mayarwa Uzbekistan dala miliyan 131, wani ɓangare na sama da dala miliyan 800 da ƙasar ta riƙe saboda zargin cin hancin da ake yi wa Gulnara Karimova, diyar marigayi shugaban Uzbekistan Islam Karimov. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta ƙaddamar da wata sabuwar rundunar tsaro mai bayar da kariya ga jama'a domin tunkarar matsalolin tsaron da jihar ke fama da su.
A wato runduna ce wadda gwamnati ta kafa domin a ba su wato horo tare kuma da yin aiki tare da jami'an tsaronmu irin su sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da dai sauran jami'an tsaro, su yi aiki tare domin samar da ingantaccen tsaro a al'ummominmu.
To a Najeriya, mahukunta sun ce farashin kayan masarufi ya yi karuwar da bai taɓa yin irin ta ba cikin shekaru 15 da suka gabata. Ko 'yan kasuwa na ganin alamun hakan a harkokinsu?
Eh, gaskiya muna ganin wannan alama a wannan sana'a tamu. Hanya mafi sauƙi wadda muke gane cewa haka, ainihin yadda muke ciniki a da ya sha bamban da yanzu. Kuma mutane ko da yaushe suna mana kuka da babu. Wa'inda ma muke tunanin akwai kuɗin sai su yi mana kuka da cewa yanzu ba kuɗi. Mutum yana shigowa a sati sau biyu, yanzu sai koma sai wata wata zai riƙa shigowa.
To da farko bari in haɗa ku da Umaima Sani Abdulmumin da za ta karanto labaran duniya daga Abuja.
Babban ɗan takara a jam'iyyar hamayya a Kenya, Raila Odinga, ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya baiwa abokin hamayyarsa William Ruto nasara. A wani taron manema labarai ya bayyana sakamakon da aka bayyana a jiya Litinin a matsayin wanda ya haramta, tare da alwashin ƙalubalantar nasarar Mr. Ruto a kotu. Mr. Odinga ya cicciki shugaban hukumar zaɓen ƙasar Wafula Chebukati kan sanar da sakamakon, duk da cewa malaman zaɓe da dama na korafin cewa an tafka kurakurai a wajen ƙidaya ƙuri'un.
The figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed.
Mr. Odinga kenan yake cewa muna watsi da sakamakon da Mr. Chebukati ya sanar saboda sun saba shari'a da doka, don haka za mu kalubalance su a kotu. Mataimakin shugaban kasa Mr. Ruto ya yi nasara a wannan zaɓe ne bayan lashe sama da kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda haka ya datse ƙofar tafiya zagaye na biyu. Ƙungiyoyin da suka sa ido kan zaɓen sun tabbatar da sahihan. An soma gangamin yaƙin neman zaɓe a Brazil gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe a watan Oktoba, wanda za a fafata tsakanin shugaba mai ci da ke da ra'ayin mazan jiya Jair Bolsonaro da tsohon shugaba mai ra'ayin sassauci Luiz Inacio Lula da Silva. Mr. Bolsonaro ya gabatar da jawabi ga magoya bayansa a wani gangami da aka gudanar a Juiz de Fora da ke kudu maso gabashin birnin ƙasar, yankin da aka taɓa kai masa harin wuƙa da jikkata shi a lokacin zagaye na biyu na zaɓe a shekara ta 2018. Lula, wanda ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayi a ƙasar, zai kuma ziyarci wani kamfanin ƙera motoci. Tsohon shugaban, wanda kuma tsohon ma'aikacin kamfanin ƙera motoci ne, ya jagoranci ƙasarsa wajen haɓaka tattalin arziki a shekaru 7 na mulkinsa. Amma daga bisani aka tura shi gidan yari kan rashawa, kafin daga baya kuma kotu ta sauke hukuncin. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres zai je Ukraine a jibi Alhamis domin ganawa da shugabannin Ukraine da Turkiyya a birnin Lviv. Wani mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sakataren janar ɗin zai tattauna da shugaban Ukraine Zelensky kan barazanar ci gaba da yaƙin da ake a cibiyar makamashin nukiliya na Zaporizhzhia. Mr. Guterres a ranar Juma'a zai ziyarci Odessa, ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwan Ukraine da ake amfani da shi ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma da Rasha a watan Yuni don fitar da tsabar abinci ƙasashen ƙetare. A yau jirgin ruwan Majalisar Ɗinkin Duniya na farko ya bar Ukraine tun bayan da Rasha ta fara mamaya, inda ya nufi Habasha. Jirgin ya bar tekun Black Sea ɗauke da tan 23,000 na alkalma, wato na alkama, zuwa Habasha. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar tsaron Rasha ta amince cewa masu zagon ƙasa sun kai hari ɗaya daga cikin depon ajiyar makamanta. Fashewar da aka samu a kusa da garin Dzhankoy ya lalata gine-gine a yankin da tilasta kwashe mutane kusan 2,000 daga kewayen yankin.
Hukumar da Rasha ta kafa a Crimea ta sanar da dokar ta ɓaci a arewacin yankin da ke kan ruwa.
Нахожусь в Джанкойском районе, в поселке Азовское, в районе сельсовета, значит,
Sergei Aksyonov kenan da ke wakiltar Rasha a yankin yake cewa, ina ƙauyen Azovsk da ke Dizanoik inda aka samu fashewar. Zuwa yanzu mun samu labarin mutum guda da gini ya faɗo masa, sai wanda ya mutu, sai wanda ya samu munanan rauni. Mako guda kenan da aka kai wa sansanin sojin Rasha da ke Crimea irin wannan hari. A shekara ta 2014 Rasha ta mamaye yankin Crimea. Iran ta nuna wato matuƙar ɓacin ranta akan wani hoton barkwancin da ya kama da na shugaban juyin juya hali na ƙasar Ayatollah Ruhollah Khomeini wanda aka wallafa a wata jaridar Saudiya. An sa hoton ne a wani hoton da aka wallafa a ranar Lahadi a jaridar Al Riyadh, wadda ta danganta Iran da kashe-kashe. A rahoton an sanya zanen hoton barkwanci na wani mutum da fuskarsa ce kama da Ayatollah Khomeini, amma kuma da yanayi na shaidan. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana hoton a matsayin cin mutunci. A baya-bayan nan Iran da Saudiya sun dukufa wajen farfado da hulɗar diplomasiya a tsakaninsu, wadda ta taɓarɓare tun a shekara ta 2016 lokacin da masu zanga-zanga 'yan Iran suka kutsa ofishin jakadancin Saudiya a Tehran. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ubai Masana Abdulmumin da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya sanar da bullo da wasu sabbin matakai domin zafafa yaƙi da matsalar rashi wato rikicin 'yan fashin daji a jihar. Cikin matakan haɗa ƙaddamar da rundunar jami'an tsare garuruwa da sabbin baburan aiki 1,500 da motoci guda 20 da aka bullo da matakin takaita hawa babura da dare a wasu unguwannin birnin Gusau. To domin jin ƙarin bayani, Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Ibrahim Dosara, inda ya fara da tambayar azancin sabbin matakan.
An fahimci cewar masu aikata ayyukan laifi da wasu 'yan ta'adda suna gudanar da ayyukan ta'addanci da kuma karya dokoki a waɗansu sassa ko kuma anguwanni da ke kewaye da birnin Gusau, wanda kuma yana iya zama barazana ga sha'anin tsaron jihar. Wannan shine dalilin da ya sa ita majalisar ta tsaro ta jiha ta yanke shawarar a dakatar da hawan babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, domin a wannan lokacin ne ake amfani da babura ana gudanar da waɗannan ayyukan asha da kuma harkar ta'addanci a waɗannan unguwanni. Wannan shine dalilin da ya sa aka ba da wannan doka cewar idan an tsaida mai babur bai tsaya ba, to ma'ana ya nuna cewa shi yana daga cikin masu aikata laifi ɗin nan, don haka idan bai tsaya ba a harbe shi. Baya ga wannan doka ma, majalisar zartaswar ko kuma majalisar tsaro ta jihar ta kuma amince da cewar a yanzu dukkan wani bako da ya je wani hotel a jihar Zamfara yana neman a bashi masauki, to dole sai ya gabatar da takardar shaidar shi ko wane ne, a wala Allah ta hanyar international passport ko mota ko shaidar ɗan ƙasa ko kuma ainihin wato takardar shaidar kuma katin zaɓe na ɗan ƙasa, wanda kuma aka ce idan masu hotel ba su bi wannan doka ba, su kuma hotel ɗinsu za a rufe shi, kuma za a soke lasisin ɗinsu, kuma za a hukunta su daidai da dokan nan da gwamna ya samu hannu ta wato zartar da hukunci ga masu aikin ta'addanci da masu ba su tsegumi da kuma masu taimaka musu wajen gudanar da ayyukan ta'addanci a wannan jiha.
Gabanin wannan